Duk wanda baya so matarsa ta ringa ɗaukan ciki akai-akai, to ya daina saduwa da ita da ta gama al'ada. Tana gama al'ada yau, to ba da kamar kwana 3, 4, 5 mahaifar ta koma ta rufe kenan. Wannan yana taimakawa ƙwarai wajen rashin samun ta ɗauki ciki kuma da ƙaddarar Allah. Amma tana gama haila yau, gobe jibi aka sadu da ita, to mahaifar a buɗe take. Ana saduwa da ita, Allah ya ƙaddara mani zai wuce cikin mahaifa, ta ɗauke ciki. Haka kuma dab da ta fara haila da sati ɗaya ko da kwana 5, mahaifar tana buɗewa don jinin ya yi shiri zai fara zubowa, ya buɗe. To shi ma nan idan mutum yana yawan saduwa da mace dab da kwanakin da za ta fara haila, to za ta iya ɗaukan ciki in mai haihuwar ce. To kun ga ashe akwai alaƙar meye haihuwa da jinin haila, haihuwa da jinin haila. To ba a haila kafin shekara 9, wala ba da 50, haka kuma bayan shekara 50. Duk wanda yake so ya auri mace